Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba. Lalle marhaba da sake kasance da ku a daidai wannan lokaci, a kowane lokaci kuka kallon wannan tasha kuma a wannan shiri ina tare da Aliyu Muhammad, inda za mu yi sharhi dangane da abin da ya shafi duniyar wasanni a yayin da muke ci gaba da tankarar fafatawa da za a yi a gidan Idris Ɓamɓarewa, jihar Nasarawa. Kun san ba mu farawa sai mun faɗi inda muke da abin da za a yi a ajan autan auta da kuma a sola na autan ɗan banza, iyalan autan ɗan banza. Ko shakka babu jamawa za su cika wannan gida. Muna da gurma da a ƙasa, sannan akwai kudawa. Don haka ina ƙara kira kafin mu je ga Aliyu, ku zo ku zaɓa ku buga. Ba jamus ɗin ba ne zan ce su kira yanzu, ina kiran gurma da ina kiran kudawa, ku zo ku zaɓi wannan ku yi muku, ku zo ku buga daga Asabar har zuwa ranar Lahadi, saboda za a zo ko duk wanda kake jan haushi shi zai zo, duk wanda ka san ka da shi a nan, ku haɗe a gidan Idris Ɓamɓarewa ranar Lahadi domin a fafata. Aliyu, barka da zuwa.
Abubakar Adamu, barka da wannan lokaci. Abubakar, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, za mu so masu bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo, musamman YouTube, Facebook da kuma Instagram, za su yi mana following, musamman tashar AA Funtuwa a TV da take a YouTube da kuma Facebook da kuma
YouTube, TikTok.
TikTok. Haka tashar Matatar Gaskiya da take Facebook da kuma YouTube da kuma tashar Damben Mazaje da take wato ita ma YouTube, za ku yi following domin da zarar mun yi irin wannan program da kuma wasanni za ku zai same ku har inda kuke kwance. Abubakar, sai mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in.
Badakala ko a ce takaddama tare da kai ruwa rana ko kace na ce na ci gaba da wato wakana a kwanakin kunci a cikin makon da ya gabata, a yayin da jerin gwanin dakatarwa yake ta fitowa daga ƙungiyar supporter ta 'yan dambe, inda abu na farko shine cewa akwai takaddama tsakanin wato wannan ƙungiya da Ali Kanin Bello na batun abin da ya shafi a dakatarwar shi. Sannan na ji an dakatar da Salaka, an yi na dogon magaji, kes ɗin dogon magaji, duk waɗannan wani abu makamancin wannan. Aliyu Muhammad kuma
An yi na dogon, wato Bahagon Yahayan Tara, garkon Yahayan Tarasa.
Garkon ya haitarsa kuma abin a duk da kai aka wannan hira a bakin ka baki. Sai dai kuma abin da ke ƙara bani mamaki shine kuma da yan kallo ke ɗora musu kai shine cewa aikin jarida aiki ne wanda yake zuwa, ko kuma in ce a kowane doka a duk shari'ar duniya, idan dai ba ta kama karya bace ba, akan ji bangarori guda biyu, wanda ake tuhuma da kuma shi wanda ke tuhuma din.
Da kuma wanda yake tuhuma, haka yake.
Don haka da yawa masu kallo suka aji ra'ayoyinsu a comment section cewa an ce an dakatar da wani, ya ba a ji ra'ayin shi ba. Ban san ko Aliyu ba a wannan gaban ana jin ra'ayin irin waɗannan abubuwan a lokaci guda. Sannan kuma a gidan dambe mafi yawanci za ga damben laifi a cikin kaso 100 na laifukan da ake dakatar da 'yan gidaje masu 'yan damben nan ba faɗa ba ne a waje, a'a, laifi ne a filin dambe. Kuma a filin dambe akwai alƙalin wasa, akwai mai gidan dambe.
Haka.
Masu kallo kan tambayi cewa shin Aliyu, ana jin alƙalin wasa da ke ba da ake jin ba'asi daga wajen shi ya kai ga mai gidan dambe sannan sai ya mika ga wannan kwamiti ko kuma waɗannan abu ne, ko a'a kawai ana ganin abin da aka gani a social media ne kawai ake yanke da hukunci? Yanzu tambayar kuma zan iya cewa ta dawo gare ka.
To Abubakar Adam Funtuwa, shi dai irin wannan dakatarwa yana fitowa ne daga su ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe.
Na kallo.
Wanda wannan ƙungiyoyi ya haɗa ɓangare uku: kudu, arewa da kuma gurmaɗa ɗin. Wanda kamar za a ce sun yi maja sun haɗa domin sun ɗauki aniya ta cewa za su gyara wannan wasan, tsarkake shi. Abubakar Adam Funtuwa, idan ka duba irin ƙasashen Afirka ɗin nan, kamar irin ƙasar Nijar da Senegal inda kokowa ta yi tasiri, za ka ga akwai bambanci tsakanin harkar dambe na gargajiya wanda a nan arewa yake da ƙarfi da kuma irin kamar kokowa a ƙasashen irin Senegal, Nijar.
Ko kuwa
Za ga abun akwai bambanci. Ina ce maka bambanci shine akwai bambanci na wato kamar 'yan wasa ɗin, ba za mu ce tarbiyya ba, sai dai mu ce kamar tsarin wasa ɗin.
tsarin tafiya ko tafiyar da rayuwarsu.
To waɗannan ƙungiyoyi wanda suka haɗa kudu, arewa da gurmaɗa sun ɗauki aniya na cewa yanzu za su gyara wannan wasa ne. To sai dai amma abin da ake cewa wai ba nan gizo ke saƙa ɗin ba shine kamar su ma ƙungiyoyin suna da buƙatar a ce sun haɗa kai da masu gidajen dambe. Ta inda da yawan su kaga inda suke zuwa su inda ake dakatar ga ba su da wakilai a wajen. Ta ina ne in suka haɗa kai da masu gidajen dambe, mai gidan dambe shi zai gaya musu asalin abin da ya faru.
Wannan shi ma zai je ga bakin alƙalin wasa.
Wanda shi ma zai ji daga bakin alƙalin wasa, tunda alƙalin wasa shi yake hura wasa, shi zai ga abin da ya faru, shi zai yanke hukunci.
Tun alƙalin wasa shi ne shi ya ga abin.
In abin da ake a cikin fili, alƙalin wasa shi yake yanke hukunci. To amma Abubakar Adam Fito, ban san inda irin wani abubuwa yake fitowa ba. Za ka ga an yanke hukunci, za ga mu kamar mu yanzu ake bibiyan mu a shafukan mu na yanar gizo irin kamar YouTube haka, za ga mutane su ne mana comment suna cewa waɗannan mutanen wanda suka ɗau mara cewa za su gyara wannan wasa, kamar Ba sa bibiyar wasan ma san menene yake faruwa. Bari an baka misali a cikin minti 1 zan baka lokaci kai magana, shine kamar hukuncin Ali Kanin Bello da Dogon Magaji.
Dogon Magaji.
Shine Ali Kanin Bello ya yi magana cewa wannan yaro ya takura masa, shi wani abokin wasansa shine Dogon Magaji ya takura masa, kamar a ifiyar da ne da shi ya faɗi hujjojinsa, wanda a cikin hujjojin nasa har wasu daga ɓangaren wanda suke ɓangaren Dogon Magajin ma sun turo min sako na ta WhatsApp cewa lalle Ali Kanin Bello yana da gaskiya a nan magana. Amma duk da haka kuma sai muka ji daga baya cewa wai hukuncin an ƙara ma ninka masa hukuncin, an dakatar da cewa ba zai wasa da kowane ɓangare ba, kudu arewa da kudu da kuma gurin ɗin. To ban san kila Abubakar Adam Fito ya ka kalli irin wannan hukunci din da kuma su irin wannan hukunci da irin wannan kungiyoyi suke wanda suka ɗauka mara su gyara wannan wasa.
To ni dai a ala ayyi halin zan iya cewa abin da ya kawo ƙungiyar dambe, ƙungiyar supporter ga 'yan dambe, zan iya kallon shi a matsayin soyayya ita kawo shi. To idan duk wanda zai ce ba kwa son wane ko ba a son ɗan dambe, a wannan gaɓar za a ce ba a muku adalci ba. Soyayya ta haɗa ku a matsayin su na ƙungiyoyin masoyan, tunda ba wanda aka yi wa dole, ƙauna ce ta sa suka haɗa kan suka zo suke kashe musu kuɗaɗen su. To amma a lokaci guda ba zai zama adalci ba a kowane irin hukunci a duniya, matuƙar hukuncin nan na wato da ya shafi 'yanci ne ɗan adam, imma a addinance, imma a mutuntaka, ko kuma a kundin tsarin mulki na ƙasa. Dole ne a samu cewa jin kowane ɓangare a yayin da aka yi laifi.
Haka ne.
A ji dalili. Muna gani a ƙasar nan kamar in zo nan Kamar in zo nan ma tukunna, in shara na dawo shi tukunna a normal, wato mu'amala ta yau da kullum.
A aikin mu na aikin jarida, Abubakar, kamar shi ne adalci.
Adalci shine cewa a wanda ake tuhuma dole a ji ta bakin shi.
A ji ta bakin Haka ne.
Kuma a ji ko da bai da wato hujja, ya ƙara bayyana wa duniya kai cewa bai da hujja.
Haka ne.
A gasar ana ganin cewa a kama wani a ce mai wanda ake tuhuma kuma a bashi dama a kotu ya kare kanshi, duk da haka za a hukunta shi. To ban ga dalilin da yasa zai sa a ce dan dambe yayi laifi ba, ni a kira ni a waya ko kai a kira ka a waya ko kuma ka zo ka hira kawai ka ce an dakatar da wani ba tare da cin ta bakin wani ba.
A ji ta bakinsa, babu adalci.
Babu adalci a cikin shi. A aikin jarida kake so ka kawo ka'ida, akwai wannan balance din da ake shine ka ji kowane ɓangare ka samu daidaito cewa wani ya ce ka je, wani ya ce kaza. Dan jarida ba alƙali ba ne, shi yasa ake kiran shi shi kawai kare ne mai haushi amma baya cizo. Ba wai ina nufin cewa ɗan jarida kare, kalmar cewa kare ne mai shi haushi iya kashi ya haska wa al'umma, hukunci ya rage wa duniya ta gani cewa Ali ya ce kaza. Misali, ƙungiyar masu magoya bayan Kallon dambe ko masu kallon, ai ba sha'awa masu ke ba, masu kallon dambe dan sha'awa za su iya suna sha'awa ba su fara ba, amma wannan sun ba fa ƙarfin sha'awa, masu kallon dambe ne su ƙungiyoyi ne.
Sha'awar kallon dambe. Suna cikin harkar Suna cikin harkar wasu sun yi ɗaukar shekaru 20, 10 Wasu na hannun
Suna cikin hanyar tsamo tsamo. Tun kan a haife mu suke yi. Wasu tun aka gane muna yara suke yi. Da haka sun dakatar da Ali Kanin Bello sakamakon kaza da kaza da yayi. A nashi ɓangaren, ka gane ko, sanarwa ta fito ne misali daga kakakin ƙungiyar wane wane.
Mai magana da yawun ƙungiya.
Malam ƙungiyar shi ya bayyana haka, ya bayyana ga kaza kaza. To a naka shi ɓangaren shi kuma dole a ji nashi ɓangaren Ali Kanin Bello wanda aka yanke hukunci akan shi, ka gane ko, ya tabbatar da laifin shi ko ya musanta laifin shi. Kaga dole ka'idar aiki ta ba da dama a ji kowane ɓangare, amma bai zama daidai kaji ana irin wannan hukuncin. Wannan matakin ne ya kai da fusata masu gidajen dambe da wasu kan iya fitowa su yi magana, wasu kuma sukan yi kuskus a tsakaninsu cewa ana zuwa ana ba a ya kamata a aiki tare.
A tsakaninsu.
Kai wata magana ana cewa alƙalin wasa shine uwa, shine makarbiya A wannan wato abin da ya shafi alƙalin a cikin hukuncin wasa.
Shine uwa, shine makarbiya. A wasa, haka ne.
Shine mai gidan wasa ya sa shi, kuma yana ƙarƙashin mai gidan wasa.
Haka yake.
Dan haka shi zai ba da rahoto ga mai gidan wasa, mai gidan wasa zai ba da rahoto ga wannan ƙungiya idan dai suna buƙatar rahoto in sun ga wani abu wanda ba su fahimta ba. Daga nan za a zo a deliberating, wato a samu daidaiton da zai zama cewa dakatarwa ce ma ko tara ce.
Haka yake.
Kaga akwai abubuwa da dama wanda ba ma dakatarwa ya kamata yi ba. Bai zama kuma a ce kullum hukunci iri ɗaya ake yi.
Haka ne.
Kullum dakatarwa, tara, dakatarwa, tara, Laifi iri ɗaya ne, kaga laifi ba iri ɗaya ba ne.
Dakatarwa, tara, eh. Daidai da cewa Abubakar, akwai tara ɗin, tarar ba su ƙungiyoyin masu kallon damben ne suke riƙe taron ba.
Na sani.
A taron ana miƙawa wanda ake ganin kamar an zalunta.
Ai kamar na gaya maka, ita ƙungiyoyin nan masu kallon damben nan, duk inda kai da abin nan, masoyin yan dambe ne.
Na son yan dambe ne, da gaske ne.
Mutumin da yake zuwa kashe ma kuɗi, ka gani, ai daidaito muke nema.
Kuma burinsa a ce an gyara wasan.
Burin shi ka gyaru, an gyara. To abin da ke so a gane cewa shi ko a addini ko a constitution ko a ina, kowane hukunci daidai da rashin daidai, ka gani ko, sannan dai ba sa zama daidai.
Haka.
Bai yiwuwa kowane hukunci a ce an dakatar da wani, wani kaza dakatar da shi akai, wani kaza akai. Dan adam akan bashi uzuri, dan adam yakan yi kaza tukunna, akwai gargaɗi akan wani, sannan wani tare kawai za a ci shi ya ci gaba da wasa. Ka gane, bayan dakatarwa. To hukunci ya zama iri ɗaya, kaga kenan har yanzu akwai buƙata a ƙara zama A samu daidaito tsakanin da masu gidajen dambe da kuma waɗannan 'yan damben Yawa, orientation.
Da su ma 'yan damben kansu ya zama ana ba su orientation.
In aka samu wannan, hatta wannan kaji wani ya ce wannan dambe ya ci kuɗin shi ya ki zuwa ko dan dambe, duk wannan abubuwan sauƙin za a same su. To wannan ba wani abu da jijiyoyi ba ne ba, as long as gyara ake nema, as long as wannan harkar ta ci gaba, tunda dai kaga gyaran ana ganin shi.
Haka ne.
Tabbas ana ganin gyaran. Wani Allah Allah yake bai so yi laifi da ai ana laifukan, amma saboda babu kafafen sada zumunta irin wannan, ba a gani.
Ba a gani.
Ba a ganin laifin. Kuma zaka ji dan comment section shi ma ya gane cewa ya kamata a hukunta wani, amma in ce a hukunta wani ba yana nufin a dakatar da wani ba ne ba. Ya ji wani hukunci da aka yi daidai da wani. Bai yiwuwa misali dogo Mai Takwasara, Bahagon Dogo Mai Takwasara ya taka kan Dogon Bora da ya buge shi, wanda akwai batun cewa kila maka ba idan ba akwai wani yarjejeniyar da ta banza ce, bai kamata a yi wannan ba. Sai a ce shi kuma wancan wani ya buge shi ya tara rigima, sai a zama laifi iri ɗaya ne, kaga ba zai zama iri ɗaya.
Bai zama iri ɗaya ba.
Dole ƙungiyar ta taso ta yi wani daftari na doka.
Dole dole laifin Akwai ƙaramin laifi, akwai babban laifi.
Akwai babban Alhamdulillah.
Haka ne.
Akwai wanda ma ba ma iya doka zai ba, wani kawai yaudare gidajen damba zai yi da yan kallo, saboda wannan ma abin da ƙungiyar nan bata gane ba ko akwai abin da hukuncin da kamata su ɗauka ba su ɗauka shi. Dan dambe, abin da ƙungiyar ku masu kallon dambe waɗanda suke cewa abokan hulɗar mu ne da ku, kuma na ce ku masoyan dambe ne, kuma masoyan dambe ne, kuna kyautata wa kowane ɓangare.
Wato Abubakar, kafin ka karasa.
Zaka ji damuwa. A'a, damuwar nan ina son faɗi ta. Akwai laifin da ba ɗaukar hukunci akan shi, an manta cewa ɗan dambe na yaudarar yan kallo wanda kuma suke aiki tare. Ka gane, tunda ana son su ƙungiyar su kare yan kallo ne ko, to dan muna ansa kuɗi, kai hira ka ce wani zai zo, wane ma kyashi an samu cewa zai zo wasan, amma da bai zuwa wasan.
Haka ne.
Kaga kenan ya kamata irin wannan yana daga cikin matakin da ake ɗauka, amma za ka ba da mu da wannan ba.
Haka ne.
Amma da an samu wani ɗan tsaiko na ko wani akasi na wasa ya fita hayyacin shi yayi wani abu, sai a ɗauki mataki. To hatta irin waɗannan ansan kuɗin da 'yan ake yi, ko ka sa waɗannan zan je guri kaza, dan 'yan kallo ne, ya kamata a kare haƙƙin su ma.
Haka ne. Gaskiya
Su zo su ka gane cewa wani ya ki zuwa, a ga mai gidan kai ƙarya, mai gidan dambe ya ƙarya, dan dambe, ka gane irin wannan abin, kaga shi ma akwai, ya kamata akwai doka.
Abubakar, akwai abin da da cewa lokacin namu kaɗan ne.
Ƙwararre ne.
Akwai batun da nake so mu ɗan taɓo a kai ɓangare biyu. Shine kamar yadda ka kawo cewa ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyin masu kallon dambe, tunda sun ɗaukan wa kansu cewa za su gyara wannan wasa. Abu ne mai kyau kamar abu ne mai kyau kamar yadda ka faɗa.
Kuma yanda ya kamata kenan, dama abin da ya kamata kenan.
Amma ya kamata su ɗauki wannan ɓangare shine su dinga hukunta ɗan damben da ya karɓi kuɗin ƙungiya.
Shi nake magana yanzu.
Bai zo ya yi wa wannan ƙungiyar abin da haƙƙin ya biya ta haƙƙinta na tura mata kuɗi.
Ba kuma ƙungiya za su kalla ba, 'yan kallon za su kalla.
'Yan kallon, Yawwa, Yawwa, tunda su ma 'yan suka zama shugabanni, gaskiya ne.
Tun dama su ma 'yan kallo ne, suka zama shugabanni ga 'yan kallo. Kuma wannan kuma su dama za ka kuma abin sha'awa ma a cikin wannan ƙungiyoyin, abin farin ciki, za ka samu cewa ba kude ne, ba gurmaɗe ne, ba jamushe ne, za ka samu shi a matsayinsu na manya. To akwai kuma ƙanana ma wakilansu kuma a irin waɗannan wuraren da ake kallon dambe da su. Ma'ana wata rana za su mai wannan gurbin nasu.
Za su mai wannan gurbi.
To irin wannan cin amana da ake da kuma disappointing na 'yan kallo da ake yi, shi ma shi ya kamata a riƙa ɗaukar mataki a kan shi. Kuma laifin ya kamata a ce an samu wani daftari na doka, laifi kaza ga kaza, shi a tsaya a yarda a samu daidaito, a samu amincewa. Amma ba za ka zo kawai ka ɗauki doka guda ɗaya ba ka riƙa tafiya da ita, ka tunanin cewa ta bai ɗaya ce, laifin A, laifin B, duk irin doka iri ɗaya ne.
Duk hukunci ɗaya ne. Abubakar, wannan tattauna ko in ce wannan sharhi da muke, yawanci muna sharhin ne, wato muna ɗauko abubuwan da ake gaya mana ne a comment kamar muke kawowa.
Ƙwarai da gaske.
Akwai batu na wannan ƙungiyoyi, kamar da na gama kudu, arewa da gurin haɗa ne. Akwai hukuncin da zaka ga an wa ɗan kudu misali, an wa ɗan arewa. To kamar yadda ka ce akwai hukunci, ƙaramin hukunci da babban hukunci. To ya kamata su cire su waɗannan ƙungiyoyi, su cire kamar sentiments, ya zan kira yau su cire san kai.
Sentiment, san kai, san rai. Ko ɓangaranci.
Dan an hukunta na ɓangare na, to idan wannan ma yi laifi, sai in ce to shi ma dole sai an masa hukunci daidai irin nan da aka yi wa nawa. Kamar saboda ba ɓangare na kyau, tunda an hukunta nawa, ni ma dole sai an hukunta wannan. Sannan abu na biyu, Abubakar, da nake so su waɗannan masu sha'awar masu kallon dambe su duba shine, kullum ina tattaunawa da su masu wannan kallon dambe ta wayar tarho ko kuma kai tsaye, ina ga musu cewa abin da ya fi kamata shine su haɗa kai da ƙungiyoyin masu kallon masu ma'ana masu gidajen dambe kenan. Ta nan ne za su fi samun abin da in gyaran ma suke so su yi, to za su fi yin gyaran ta inda ya kamata. Saboda mai gidan dambe shi ya san haƙƙin ɗan dambe, saboda inda su masu gidan dambe suna koka mana, ai mu mun san suna koka mana cewa su suka san haƙƙin ɗan dambe, su suke ba shi ci, su suke ba shi sha, su suke ba shi kuɗin jinga, amma sai a yanke hukunci ma mai gidan dambe bai sani ba.
Sai dai jika Sai dai gani a YouTube ɗinka.
Sai dai ya gani a social media. Sai dai ya gani ko a naka.
Babu lokaci.
Wala baka babu da lokaci, amma ya kamata kaɗan kaɗan yi nasiha akan kaɗan taɓo wannan batun musamman
To shine magana abin kallon, ka gane ko, shine haɗin kan. In aka haɗa kai dama babu yadda za a yi a samu wato matsala, amma in akwai haɗin kai ba haɗin baki ba, dole abin da ake so a cimma wato gaba. Kuma ina so mutane su gane cewa iya wannan abin ake kallo, wato dakatar wannan ko faɗa a gidan dambe, ko akwai abubuwa da yawa ƙungiyar nan in ka ci gaba da yi na alkhairi da za ku kawo gagarumin sauyin da ake ganin cewa Abu ne wanda kazanta ce da ke tattare da dambe. In kuka ci gaba, ba aiki ne da yawa a gaban ku. Bayan irin wannan wato rashin da'a, rashin wato nuna nagarta ko ladabi na dan dambe, ba iya aikin da ke gaban ku kenan ba. Kaga kenan aka haɗa kai, akwai abubuwa da yawa za ku fara cewa ma dan dambe wuri kaza kuke so ku gaishe waje kaza, da irin shiga mata dan dambe, har za ku zo duk wannan gyaran. Kaga kenan tunda kun zo da kyakkyawan niyya, wannan za su yi. Abin da ke burge ni da wannan abin din shine cewa sukan sa kuɗin su yi hidima.
Gaskiya suna sa kuɗin su yi hidima sosai.
Uwa uba, abin da kowa shine mai mafi tsada shine lokacin su, ba da lokacin su kalli dambe ko su kalla a waya.
Kamar yadda suna zo su kashe dukiyar
su kashe dukiyar su kuma su ba da lokacin su. Kaga abu mafi tsada kenan. Wannan kaga dole shine yake ga maka cewa dole dole ko ka ko sai kai ba waɗannan kungiyoyi abin da magoya bayan damben nan, ko ba sa ɗaukar ɓangarancin da kusanci daga ƙanana ne. Saboda haka ji misali, idan baba na in ku zai magana, zaka ce ya magana da Alhaji Haya, ya yi magana da mai unguwa, ya yi magana da Alhaji Tanko da ke shugaba a ciki.
Shugaban gaba.
Sai a ɗauko haka. To kaga kenan cewa duka suna tafiya a abin nan. Amma kai yan kallo ne dama na ƙasa ƙasa suke ganin cewa me yasa ba ya hukunci kaza ba, wanda ina ganin cewa in suka ce kuma su suka yi wannan ƙorafin da muka zo muna yi.
tsintsiya
Kaga kamata ya a ce kowa an samu haɗin kai tsakanin Kano, Katsina, Abuja ɗin, Lagos, Nasarawa, a ce Jos irin su Ogere ɗin, Ibadan, Sokoto, duk inda ake fafata wasa su zama cewa wasa bai ɗaya suke.
Lagos, irin su Ogere, duk inda ake fafata wasa.
Sannan mun yi an yi ɗan Sokoto ya taɓa wata magana da cewa ya kamata akwai wannan yarjejeniyar ta sa ɗan dambe in na sanya shi kuɗi na kan in gashi waje kaza, kanka ba shi dama wannan kaza ɗin. Kuma hakan zai taimaka sosai. Kuma sannan su gane cewa yanzu misali ina Alasan?
Ya tafi Lagos.
Ya tafi Lagos ko? To Maraba ba ta kewa Alasan yanzu. Ka san dalili? Ai mun ga Alasan iya ganin shi.
An
can suna yin Sai dan Lagos ya sako su taho Abuja da ake buƙatar su.
can suna yin wasa.
Salaka ya bar Lagos za ta fi Katsina. Kaga dan an gaji da Salaka a Lagos. Yan kallon Katsina sa su ga wasan su a gaban shi. Haka zalika Sokoto wanda suke nan, in aka yi irin wannan ban arzikin wannan shuffling din da ake wannan shuffling din da ake yi ko kaga ne shuffling din da ake yi, to wannan zai taimaka sosan gaske wajen wato ƙara ƙauna tsakanin ku ƙungiyoyi.
kamar can kamar
Sannan 'yan kallon daban su ma za su zama cewa ido kullum na son sabon al'amari, kullum na son sabon al'amari. Wani abu ya ido bai kallo ba, shi ya fi so ya kalla ido Dan haka in aka yi wannan, ka gane ko, wallahi za a samu kyakkyawan ci gaba, za a samu gagarumin sauyi.
kai tsaye ba.
Shi kanshi dan damban yana so ya ji, saboda ai yawon duniyan wannan experience din ba, ka gane ko, na taimakawa sosai wajen ƙara gogewa. To Aliyu, na ga dai tunda ka ci dama lokaci ko
lokacin rawa Abubakar, mu kulle wannan shiri da irin wato gagarumin wasan da za a fafata a wannan ladi, wato wanda ya daidai da 6 ga watan nan na ɗaya da muke ciki, shekara ta 2025, a wannan gidan da Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda ajo ne kamar yadda ka faɗa a gabatar ka, ajo ne wanda aka shirya wa yara na jamawa, shine autan auta na ɗan Bunza da kuma sola na autan ɗan Bunza. Kamar na san akwai wasannin da shi mai gidan damben ya shirya, shine akwai gagarumin wasan da za a fafata tsakanin Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma wato Dogon Sarƙa daga ɓangaren Gurmaɗa, damben naira 100,000. Sai kuma damben za a fafata tsakanin wato ɗan Alan ɗan Shago da Manu Shagon Garkon Cindo. Wannan damben ne zamu iya cewa bamu sani ba, zamu a firar da ne da ɓangare na ce bamu sani ba 1-1 ake ko kuma 0-1 ake. Mu na dai san Manu ya fita buge ɗan Ali, to ban san ɗan Ali ya rama wannan kisan ko bai rama ba. To an gashi nan dai an sa damben, zamu iya cewa damben ɗaukan fansa ne zamu ce ko kuma damben kecere ne zamu kira shi. Sannan akwai damben autan ɗan Bunza da kuma damben autan ɗan Bunza da Bahagon Alkamsila ƙarami. Waɗannan su ne shahararrun wasan da za a fafata a wannan ladi a wannan
Da ma za ka ban wani abu da na gama wanda zai faɗi.
To.
Da za ka ban wani abu.
Amma to na baka gari.
Ni kuɗi za ka in za ka dan kallo ku bani ko aje, in za ku ban wani abu ga mun
faka faka wani comment
na yan Kaduna, faka faka zan ga muku waye zai faɗi, waye zai nasara. Kun san me yasa zan gane wani nasara? Ina taɓa ƙirji ina mana riga na san abu ne kawai, na ga hangu abu ne ba gaibu ba ne, kawai na taɓa ne zaka ji shi na.
Gidan suna buga.
Jamawa gaban suna faɗuwa, Gurma gaban suna faɗuwa, Kudawa gaban suna faɗuwa. In kuka ga ku dai ku bani, ba cin hanci ba ne, mu ba rashawa ba ne ba. Ihsani, ihsani da kai
shi. A cin hanci da wawa.
Masu kallo, a madadin Aliyu Muhammad da kuma akwai Shitu Bigi da ya ɗauki wannan hoto, suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.
Da kuma ni Aliyu Muhammad. Kamar yadda muke gaya muku, ku biyo mu a tashoshin mu a AM Funtuwa TV da kuma Damben Mazaje da kuma tashar Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun fira da kuma sharhi da zamu dinga kawo muku lokaci bayan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.